Wasu kuma marasa tarbiyyan sai su ce ai uban ɗan sa'idawa ne, har gida yake bin wa'azi kamar ne. Sanki da rahama yake, yar ƙauye. Duk wanda ya maka wa'azi masoyinka ne. Wallahi duk ran da kaga kana kin masu wa'azi, to kayi nisa da rahamar Allah. Ba ni na faɗa ba, Allah subhanahu wataala da kansa aka yi faɗa. Duk ran da mutum ya ji bai so a gaya mai gaskiya, bai so a yi masa wa'azi, to ya je ya tunanin alaƙar shi da Allah ba kaɗan ya sun yi nesa kabudal mashirikai. Eh, nisancin na da yawa, saboda shi Allah ta'ala in yana son mutum da rahama, to yakan jiyar da shi wa'azi ne sai ya kawo shi kusa da rahamansa. Shi yasa ya sanya wa'azi daga cikin ma sharaɗin imani bai samuwa sai an yi wa'azi. Ko ba ku sani ba? Me dalilin saukar da littafai? Ina dalilin aiko da manzanni? Su zo su yi wa'azi, su faɗa abin da Allah yake so. Shi yasa ya ce kuntum khaira ummatin mene ukhrijat lin-nasi, ku ne mafiya alkhairin mutanen da aka fitar domin mutane su amfana da ku. Kuma daga cikin abin da yasa ka zama mafiya alkhairi shine na farko, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da shari'a ke so mai kyau, ko da ran wasu baya so. Wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani da abin da Allah ya yi hani ya ce mara kyau ne, ko da duk duniya sun ce shine mai kyau, ko kuma kun ce bai da kyau, a bar shi. Sannan sai a nan ya ce wa tu'minuna billah, sannan kuna imani da Allah. Malamai suka ce sai ayan ta nuna cewa sai an yi umarni da kyakkyawa, sai an hani da mummuna, sannan imani zai samu. Kenan in kai baka so a gaya maka abin da Allah ke so, baka so a hana ka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bari, baka ba samun original imanin da Allah yake so, ba za ka same shi ba, ba za ka samu ba. Saboda shi wa'azi shi ke raya zuciya, karatun addini shi ke raya imani. Nan ne marayan imani, nan ne yadda ka san kifi na rayuwa a teku ya walwala, ya rayu, ya girma, ya hayyafa, to kamar haka zuciyar mumini take da wahayi. In an ce wahayi, duk inda ake sanar da mutum alkur'ani ko sunna. Allah ya sa mu dace.